Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abu Khalifa kashi na 40 na marubuciya Momo Musin, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu. Tunatarwar mu ta yau ita ce manta da lahira yana sabawa ya tsinci kansa a cikin waɗannan halaye: ƙeƙashewar zuciya, jinkirin tuba, san duniya da kuma gafala. Allah ya sa mu dace. Ana kiran sallar magarba na shigo gida, shi kuma yana shirin fita masallaci. Da ban kauce mishi ba tsab zai bangaje ni. Na ja da baya ina rintsa ido don na ɗauka har da mari zan samu. Haka ya wuce kamar walƙiya. Anti na gama da ita a falo ta ce min, me kika yi wancan ya zo kamar zai cinye ni ɗanya? Na ce anti ki bar shi kawai. Ki bar shi kawai. Kawai wai dan yayi Mahfuz ya zo waje na fa shikenan. Dariya kurin ta ce kun fi kusa ai, ni ba na ciki. In lokacin shiga ta yayi zan shiga ba yanzu ba. Kamar zan yi kuka haka na wuce ɗaki na, jikina har rawa ke, na tsorata da yanayinsa. A sabule na cire mayafin da na rolin da shi. Na bar top ɗin riga a jikina da wando fensil dama su ne na sa, sai na ɗora afta a sama. Na fito daga ban ɗaki na yi alwala, jikina duk a sanye, ban san kuma me zai faru ba. Yanayin sa ya firgita ni, wai me yake damun yayi ne? Idan abin da nake ji a kansa shi yake ji, to me ba zai hutar da mu baki ɗaya ba? Wannan haukar da faɗace-faɗacen sun isa haka. Alwalan da ke cike da kasala har na gama na fito, ina fitowa na ji an banko ƙofa ta. Garam ya rufe ta da ƙarfi. Jikina ne ya haura na koma cikin ƙofar banɗakin na makure. Gadan-gadan ya nufo ni da fuskar na amurtike a zafafe yake. Yana isowa ya binciko ni daga cikin ƙofar yana riko kafaɗuna. Ya wani irin girgiza ni sai da na ji numfashi na kamar zai fice. Idonsa kamar an rura mishi wuta, bakinsa ya bushe. Jikinsa har tsuma yake yi. Cikin tsawa yana jijjiga ne ce, bai kika ce mishi? Iye, da ke nake magana. Wato ni kin ɗauke ni sakare ko? Uban me zaki ci da shi? Ke wai ba kya ganewa ne? Idan ki baya gane miki ko kuwa ke kwakwalwarki ba ta ja? A ruɗe nake sosai, jikina sai rawa yake, ina son kwacewa don na tsorata. Ƙoƙarin magana nake yi ya sake ni, amma ina katse ne yayi cikin wata tsawar. Ko kina son ki ce mun duk abin da nake baki sani ba? So kike ki kashe ni ko? Ya fusge hannuna ya dora a kan kirjinsa saitin zuciyarsa. Hannunsa da nawa rawa suke, wani irin duka zuciyarsa ke yi. Bugawa take yi da sauri da sauri. Na dago ido na ina kallon sa da ya ciko da kwalla, shi ma ni yake kallo. Cikin sanyin murya jikinsa yana zama ya ce, kin ji yadda take buga ko? Kin ji halin da nake ciki, kin fahimta yanzu ko shi ma baki gane ba? Kina son ki ƙarasa gawata. Hawaye ne suka zubo mini babu shiri, na girgiza mishi kaina. Ya jawo ni ya zaunar kan gefen gado, shi kuma ya durƙusa gabana. Yana riƙe da hannuwa na ya tattare su waje guda kamar zai rushe da kuka. Ya ce in har ba kya so na mutu, in har ba kya son na shiga cikin mawuyacin hali, ki ce masa ba kya son sa, ki kore shi, ki ce kar ya sake dawowa. Ba shi kaɗai ba, sauran maza ma kar ki ba su ƙofa. Ba wajen su ba ne, ki ce musu akwai me ke. Duk yana maganar ne kamar zai suma, numfashinsa yana sama da ƙasa. Sun koyar da kaina ne ina ɗigar da ƙwalla. Baki na sai rawa ke, na kasa cewa komai zan ce masa to. Ɗago haɓa ta yi ya matso sosai yana saka hannunsa yana goge ƙwallar. Amma wasu suna sake zubowa don kuwa ina kukan ne akan irin halin da nake ciki. Shi ma yake ciki. Ba zai iya cewa Nadiya ina son ki ba, ni ma ba zan iya ba. Amma zai iya sumbatu irin na ƙauna. Na tuna sanda nake cikin halin magagin ƙaunarsa, bana bacci, bana sakewa, banda wani sukuni. Lokacin da shi kuma bai san ina yi ba sai yanzu dan kurin wani ya zo min. Har ya ruɗe haka, ashe ni ba ƙaramar jaruma ba ce. Ashe ba zan iya jure abin da ya min in yi masa irinsa ba. Muryarsa ce ta tsinke min tunanin da nake yi cikin sassanyen murya ce, Pretty. Limshe idona ne kurin ina jin wani abu yana kewaye ni. Ki yi haƙuri na sa ki kuka. Ban san dinne haka ba, bana cikin nutsuwata. Kin tayar min da hankali ne.
Da shi ne domin na kasa yin magana. Yana riƙe da hannuna. Yana riƙe da hannuna. Ya kasa saki kuma ni kuma na kasa magana, kawai ido na yana kallon ƙasa, banda hawaye babu abin da yake zuba. Ji ne ya ɗora mani a ba saman cinyata, na jiyo na ga kwalin waya ne. Ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, na siya miki wata ne. Na siya miki sabon laya ce, ki yi haƙuri please. Kallon kwalin ne na ga iPhone ce sabuwa, da na iya cewa na gode. Gani ya kasa sake ce min kuma yasa na yunkura zan tashi, ya saurin miƙar da ni. Mamakinsa nake kamar ba shi ba. Na ajiye wayar gefe na ce zan yi sallah. Rungume hannuwansa yana kura min ido. Ban kalle shi ba, ina ta masa kaya suna. Ya ce ki yi sallar ki mana. Kallon shi ne ya ce to ka tafi. Ajiyar zuciya ya so inda yake dago kaina yana kallo na. Sun kuyar da idona ne domin ba zan iya kallon shi ba. Cikin wata irin murya kamar zai haukata ni, na ji ya ce min pretty. Kada kaina gefe ne domin ba ƙarya sunan yana shiga ta. Ya ce zan je gida, zan dawo gobe, ba mu gama maganar ba. Juya baya ne sai a lokacin da tuna kayan da ke jikina, na zaro ido a baya ta na rarumo na saka ina muzurai. Hanyar fita yana cewa ai aikin gama ya gama. Ya fita ya bani, ni kuma na tayar da sallata. Kwanaki bayan hakan ta faru ban sake ganin yayan Mahfuz ba, bai zo ba kuma bai kira ni ba. Na yi mamakin dalilin hakan, kusan sati kenan gashi ko shi yayan bana gani yanzu. Dan sai yayi kwana 4 5 bai zo ba, bana iya ci. Ba zan iya cewa anti ya aka yi bai zo ba, ita ma bata ce mun komai akai ba. Ranar sai ga Asma'u sun zo mana yawo, na ji daɗin zuwan su. Ko ba komai sun ɗebe min kewa. Dan anti yanzu ba ta zama, shirye-shiryen dawo da asibitin ta da ke Kano take. Dan ta ce zai fi mata. Sweetheart ya yi kiba, ya ƙara kyau da wayo, kamanninsa sai ƙara fitowa suke sakta na baban shi. Sai na ƙara jin ƙaunar yaron tana shiga raina. Ban sani ba ko soyayya da nake wa ubansa ce ta shafe shi. Da niyyar kwana suka zo, ai kuwa na yi murna sosai, muka raba dare muna hira. Na zaton ganin ya a rana amma still babu shi. Ba na son tambayar wata a cikin su su ga kamar na zaƙo a kan shi da yawa. Sai da daddare ya kira Asma'u, kasancewar ta yi waya a nan nake ji wai baya garin. Ya je Kano wani bincike, ashe shirye-shiryen shiga kotu ake. Na ji hankali na ya tashi, komi yana niyyar damun sabo game da iyayena da zaluncin da zai daula ya mana. Na daina rashi zuciyata ne mashi addu'a Allah ya ba mu sa'a, shi kuma ya kare shi ya ba shi ikon yin nasara. Dan an ce shari'a saɓanin hankali, duk yanda kake tunanin ta ta wuce nan. Barinta muka yi ta wayar ta, ina ta son in ji ya ce a bani amma shiru har na fitar da rai na ci gaba da sauraron su mai labarin makaranta take bani. Muna dariya sai zuwa can na ji dariyarta ta ce i ka ji wata shega ta nan, ai ta kama muhimmi duk ta kane ne shi. Anya ko ba zan bar mata shi ba yaya. Ban ji me ya ce ba, na je ta ce ni dai ba ruwana. A'a yaya ni ba wani nan Allah kuwa. To shikenan bari ka gani kuma. Ta kalle ta ce muhin ga yaya ya ce a baki waya. Na girgiza kai na ce ki ce mishi na yi fushi. Murmushi ce ta ce yaya ka ji wai ta yi fushi. Oke da ya fi kam. Sai da safe ka kula mana da kanka dan Allah, Allah ya ba da sa'a. Kashe wayar ta tana murmushi. Nan na rinka tsokanar ta ina cewa Mrs. Love kenan. Ta yi dariya kurin tana ɗaukar muhin ta ce na yi falo na yi kallo. Na ce kallo ƙarfe 10 saura? Wani series ne nake bi wallahi 10 suke farawa, minti 30 ne. Ta zaba ƙarya don a zahirin gaskiya ba za ta iya control ɗin zuciyarta ba. Ta ci gaba da zama Indiya na waya da mijinta tana jin zafi aino ko ba ta son abin da zai sake bata sunanta. Ta yi alkawarin kiyayewa da haƙuri da kau da kai tunda ta ga alamar shiga tsakanin su shi ke kawo saɓani tsakanin ta da shi. Gara ta gyara kuskurenta. Jinjina kai kurin na yi, Sumayya ta ce jira ni ma kin san ai ni ma baya wuce ni. Mun su ne da kallo na ce ni za ku yayi ku bari kenan, ni ma biyo ku zan yi.
Wayata da dare da fara amfani da ita ta yi kara kafin na wayo kansu tuni sun fece. Na kalli mai kiran na ga yaya ne, na ce wato ni za ku mayar sauna ko? To me hakan yake nufi? Na tambayi kaina. Wayar ta tsinke, kiran ya sake shigowa, na ɗauka ina sawa a kunne na tare da yin shiru. Ina jiran abin da zai ce min. Amincin Allah ya tabbata a gare ki, Pretty. Murmushi ne amma ba mai sauti ba, na ce mishi tare da kai. Aka ce kina fushi da ni, ai na ɗauka ban da muhimmancin da zaki iya nema na. Ban ɗauka rashin wanzuwa ta zai dame ki ba. Juya ido ne ina cewa waye ce maka ya dame ni? Kawai dai na ga tsakanin yaya da ƙanwarsa har yayi tafiya mai nisa babu labari. Ayyuka ne suka yi mini yawa sosai, sannan na ga baki da lokaci na. Yaya kenan, me kaje ka faɗa wa yaya ma fitar ranar da ya zo bai sake dawowa ba, sannan ga wayarsa da ya bani bai nema ba. Karka yi haka fa, babu kyau, gara a rabu cikin mutunci. Cikin jin haushi ya ce o kenan ke wasa kike yi ne ko me? Kin ji haushin bai zo ba kuma bai kira ki ba ko? Ni ba haka nake nufi ba, kar ka ja abin da za mu yi rigima yaya. O ni rigimamme ne ko? Shiru ne kurin don na ga da gaske so yake yi a yi rigima. Ni ban gaya mishi komai ba, tafiya ce ta same shi ta gaggawa baya ƙasa. Ina jin wannan shine dalilin. Ban dai ce komai ba sai ya sake cewa yaushe zan dawo to in kin yi kewata. Kamar in ce na yi kewarka, amma sanin halinsa nan da nan zai kumbura ya sa na ce sanda duka gama abin da kake. Ashe kuwa ba yanzu ba. Me yasa to? Saboda kes ne a gabana diya mai haɗari. Idan ban mai da kai ba komai zai iya faruwa. Na san kin san kan abin da nake magana akan daɗin ki. Nimshe ido ne ina jin ƙiyayyar mutumin da gaske. Idona ne ya kawo kwalla cikin rawar murya na ce ka bar danganta ni da shi yaya, ina jin duk duniya banda wanda nake jin ina son na kashe da hannuna kamar shi. Shiru ya kafin ya nisa ya ce Diya, da ƙyar na amsa na ce na'am. Kin karanta min diary ko? Daga kai na yi sai na tuna baya gani na. Ka yi haƙuri a zuciyata ce ta kasa jurewa, kullum kwana nake da sansanin wace ce ni har na kai ga yi maka bincike. Baki laifi ba, amma da na fi son sanda komai ya kammala ki sani saboda gudun tashin hankalin da zaki shiga. Kuka na saka mashi ina kwanta don abin ya dawo min sabo. Tabbas na shiga tashin hankali mara iyaka, na yi kuka wanda bana tunanin zan daina har zuwa ran da zan haɗa ido da mahaifana. Yayi kun yi jarumta kuma kun yi haƙuri, hakika Allah zai saka muku. Ina maka fatan alkhairi a duk inda kake, Allah ya baka sa'a a kansu, ya ɗora ka a kansu, ya baka ikon ganin bayan su. Shi ma ji ya kamar zai yi kukan ya daure ya ce ki yi haƙuri ki bar kukan haka. Komai yana da lokaci, insha Allah komai ya zo ƙarshe. Cikin kuka na ce ya kar wani abu ya same ka, ina jin tsoro. Ajiyar zuciya ya yi cikin sanyin murya ce ba kya son wani abu ya samu? Ina shashshekar kuka na ce i. Cikin sassanyen murya ce to ki daina kukan. Ƙoƙarin daina kukan nake ce oya ki yi murmushi. Takurewa ne guri ɗaya. Kamar yana kwaikani na ce a'a ba yanzu ba. A yanzu zuciyata babu daɗi yaya. Sake kwantar da murya ya ce to ki yi haƙuri kin ji, insha Allah komai zai yi daɗi. Yanzu me kike ji a cikin zuciyarki? Na ce ban sani ba. Ki kwantar da zuciyarki, ki gaya min me yake cikin zuciyarki. Shiru ne nace da gaskiya yaya ni ban sani ba. To ni ne miki bayanin abin da yake cikin zuciyarki? Sai kuma ya shiru bai ce mu komai ba, ni ma na shiru. Har sai na ce yaya kai bacci ne? Ce ai ina sauraron numfashinki. Mun tsaye da ne kurin nan da alamar yaya fara sosi cewa kawai na girman kan da yake ji shi kaɗai ne yasa ba zai iya fallasa abin da yake ransa ba. Ina jin kamar na tawo gida ne, kuma idan na zo ke kurin zan gani ya dawo. Me yasa ni to yaya? Saboda ke kaɗai zan gani zuciyata ta samu nutsuwa. Cikin son tabbatarwa na ce har na kai haka yaya? Kin wuce haka ma, ke kaɗai ce fa ƙanwata daga Abba Kasim, ta ba zan ji da ke ba, duk da dai ba kya jin magana. Shagwabe fuska ne ya ce ya ni ce ba na ji komai fa kace ina yi. Banda abu guda kin kasa cire Mafus a ranki.
Yaya, kowa fa da wajensa a cikin zuciyata, kai fa babban yayana ne wanda nake matuƙar ji da shi. Shi kuma saurayina ne wanda yake cikin kila wakala ko ƙarasa shiga zuciyar bai ba. To yaushe zai ƙarasa? Na ce Allah masani. Sai da safe Pretty, na ji kamar ana taɓa gyal. Cike da ruɗewa na ce kar ka ji yaya, babu mai gadi ne? Kin ga ki nutsu, babu wani abu wanda na sa kawo ne aka kawo min shi. Ajiyar zuciya ne na ce har ka sa zuciyata ta harba. Kar ta sake harbawa in harba da sun. Kin karasawa ya sauke ajiyar zuciya ce ki kwanta kin ji ki sun batar mun muhim. Na ce tun da kai mun ruwan magana ba karasa ba, ni ma ba zan ba. Dariya ya ce na san zaki yi ma baki yanzu ba, zaki yi da safe. Haka dai na katse wayar. Na tashi na shiga ban ɗaki na yi alwala. Na kwanta kenan na ji shigowar su yi ne kamar ina bacci, don na san za su ja ni da magana, ni kuma ba na so. Daga haka bacci ya ɗauke ni. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.